To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, waɗansu rahotanni da aka fallasa da kafar watsa labarai sahihiya sun bayyana cewa ƙasar Saudiya ta kai waɗansu jerin hare-hare a ɓoye a cikin gidan ƙasar Iran. A cikin waɗansu rahotanni wanda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa, ya bayyana cewa ƙarshen watan Maris ƙasar Saudiya ta kai waɗansu jerin hare-hare a cikin gidan ƙasar Iran a ɓoye, wanda waɗannan hare-hare sun kasance martani biyo bayan waɗansu jerin hare-hare wanda ƙasar ta Iran ta ƙaddamar a cikin gidan ƙasar na Saudi Arabia a lokacin rikici tsakanin ƙasar da Amurka da kuma Isra'ila. Waɗannan rahotanni fa an tabbatar da su ne daga bakin waɗansu jami'an ƙasar na Saudiya mutum biyu tare da jami'an ƙasar Iran su ma mutum biyu, inda aka bayyana cewa matuƙar wannan labari ya tabbata fa, zai kasance karo na farko wanda ƙasar Saudiya ta ƙaddamar da jerin hare-hare akan ƙasar Iran. Wani jami'i wanda kamfanin Reuters ya ambata na ƙasar Yamma ya bayyana cewa hare-haren sun kasance martani ne biyo bayan waɗansu jerin matakan soji wanda ƙasar ta Iran ta ƙaddamar a cikin gidan ƙasar Saudi Arabia, wanda wannan ya kasance wata ramuwa ce ta gayya. Izuwa yanzu dai hukumomin ƙasar Saudiya da kuma ɓangaren ƙasar Iran ba su fitar da ƙarin bayani akan waɗannan rahotanni ba. Sai dai masu sharhi sun bayyana wannan mataki fa a matsayin wani buɗe sabon babi a cikin wannan rikici, yayin da tarin ƙasashen da ke wannan nahiya suke yunƙurin kauce faɗaɗar wannan rikici. Yayin da rikicin ke ƙara ɗaukan wata sabuwar matsaya, mutane da dama suna sanya ayar tambaya akan shin ko ƙasashen Gabas Tsakiya ka iya zama akan teburin sulhu domin warware rashin jito da ke tsakanin waɗannan ƙasashe, ko kuma rikicin zai koma ne wani sabon salo na daban wanda ba a mata ba. So amma abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan ɓullar rahoto zai ƙara hautsin rikicin yankin ne, ko za a nemi hanyoyin tattaunawa na sulhu domin magance matsalolin? Ka bayyana ra'ayinka. So amma a cikin wasu sabbin rahotanni masu alaƙa da wannan, an bayyana cewa Isra'ila ta ƙaddamar da waɗansu jerin hare-hare kan cibiyar petrochemical a cikin gidan ƙasar Iran, wanda harin ya kasance wani martani ne bayan ɗaukan matakin sojin da ƙasar Iran ta yi a baya-bayan nan akan ƙasar Daular Larabawa ta UAE. A cikin waɗansu rahotanni wanda kafar watsa labarai ta Bloomberg ta wallafa, ta bayyana cewa ƙasar Isra'ila tare da haɗin gwiwar Daular Larabawa ta UAE Isra'ila tare da haɗin kan Daular Larabawa ta UAE sun ƙaddamar da wani babban hari a babbar cibiyar matatan man feturin ƙasar Iran da ke Asaluyeh a ranar 6 ga watan Maris. Majiyoyi sun bayyana cewa an ƙaddamar da wannan hari ne bayan ƙasar Iran ta kai hari akan cibiyar tace man fetur a yankin na UAE mai suna Buruj. Wannan yanayi dai yana ƙara nuna yadda rikicin yankin Gabas ta Tsakiya ke ƙara ɗaukan sabon salo tsakanin manyan ƙasashe. Duk da cewa zuwa yanzu babu tabbataccen bayani kan adadin asarar da aka samu, sai dai hukumomin duniya sun bayyana cewa ci gaba da samun irin waɗannan al'amura ka iya haddasa dagulewar farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya. Zuwa wannan lokaci da hukumomi a ƙasar Isra'ila da kuma ɓangaren ƙasar Iran ba su fidda wani ƙarin bayani akan wannan rahotanni ba, sai dai nan zuwa kowane lokaci za ana sa ran a yayin da duniya ke ci gaba da sanya idanu kan yiwuwar samun ƙarin tashin hankali a.